Wutar sha'awa kashi na ɗaya.
Ce ta ce, "Hello ƙawata, please kina ina?" Ta ce, "Gani nan." Shiryawa ta yi tsaf cikin wani harnetacciyar kaya. Ta kawo ƙaramin mayafi ta yafa. Da handbag ta fito. Mama na kallon ta sai da ta bi ta da ido. Napep ta tarar a ƙofar gidan su Ramla. Ta biya mai adaidaita ta shiga. Maman Ramla ce ta tarar a tsakiyar gida. Gaida ta ta yi ta shige ɗakin Ramla. Ita da wata gyale ta tarar a bisa katifa. Ramla ta yi hugging ɗin yarinyar nan sai ga Bintu ta shigo ko sallama babu. Tashi Ramla ta yi ta jawo bargo ta rufa musu tare da faɗin, "Amma dai ke ‘yar iska ce ko? Ta yaya za ki shigo ɗakin mutane ki kasa sallama?" Zama Bintu ta yi a gefen katifar tare da ajiye jakarta da gyale tana faɗin, "Ai da yake ɗakin baƙona ne dole na yi sallama. Idan na yi sallamar kuna a haka za ku amsa ne? Ko dai ba za a amsa ba, ai yana da kyau ki yi. Yanzu ga shi nan kin same mu a yanayin da bai dace ba dila. Ke ni ba faɗa ya kawo ni ba. Tashi za ki mu fita don yau ta ciwo ni wallahi. Namiji kawai nake buƙata. Na ji yana min sakace. Siwu sai ki bar sai anjima yanzu baƙuwa ne. Haba Ramla, don girman Allah ki tashi. In ba so kike na mutu a nan ba to ki tashi. Ita baƙuwar taki ta yi haƙuri mana." Janye bargon Ramla ta yi tana faɗin, "Siw duk kin ɗaga dagula min lissafi. Yana iya yi yana ina. Baby, tashi ki sa kayanki idan mun je inda za mu ma ci gaba mana." Tashi suka yi suka saka kayansu sannan suka fito suka tari adaidaita suka shiga. A cikin adaidaitan ne Ramla ta yi waya ta sa hands free. "Hello guy, kana ina?" "Ina gidana mana." "Ya ta samu ne?" "Ta samu. Yanzu haka gani nan zuwa gidan. Sai ka shirya don ƙawar tawa mai tsada ce." "Haba, in kin san bani da matsala kan kuɗi. In dai zan samu abin da nake so. Yanzu dai sai kun iso." Oh, ta kashe wayar. Har ƙofan gidan guy aka ajiye su. Ramla ta biya kuɗi suka kwankwasa sai gashi ya buɗe musu ƙofar. Sun shiga gefe ya gyara suka wuce tare ɗakinsa suka shiga. Bintu har da ciro mayafi wai zafi take ji. Ramla ta harare ta tace, "Dalla kada ki ba da mu mana, ki ɗan jaje mana." "Ke barni kin san bana harka da zafi. Ba ki ji yadda nake ji ba. Wannan yar tafiyar da muka yi." Suna sakar magana sai ga guy ya shigo. Ya samu wuri kusa da Ramla ya zauna. Hannu ya kai saman 'yan fulaninta ya ɗan buga ya ce, "Hey babe, ya na ga ababa sun ƙara girma. Alan wasu ke masa su." "Guy, ban so rashin mutunci. Don za ka min magana shine sai ka taɓa min 'yan fulani? Ka kiyaye ni fa. Idan ma ana Masar su me ruwanka? Ka gani dai sauri nake don haka biya ni hajata na ƙara gaba don tare nake da baƙuwa." "Oho, daɗina da ke baku da mutunci. To yanzu nawa ne?" "Gadon gidanmu ne. Ni yanzu ni za ka biya ni daga bisani kuyi jinga da wanda za ka ci. Don haka kawo 20K a sauƙaƙe." Hannu ya sa aljihu ya fiddo kuɗi ya ƙirga ya bata ta tashi ta ja hannun babe ɗinta suka tafi. Ya rage daga Bintu sai guy a cikin ɗakin. Kallon guy ɗin yayi ya ce, "Sannu da sannu dai ba mai gaisa ba mu gaisa ba. Yauwa sannunka. Sunan malamar fa?" Bai da wani wahala idan ka ce Bintu ya isa ma. "Wow, nice name. So I'm happy to meet you, babe." Same Bintu tana amsa masa. But ya kamata mu fara abin da ya kawo mu don a matse nake. Washe baki guy yayi tare da damƙewa ya soma hidda rigan. Yana faɗin, "Ba matsala." Sai da ta hidda kayan tas ya yi saura daga shi sai ɗan kamfansa. Kawai ya matso kusa da Bintu. Ita ma fara hiddan mata. Sai da ya hiddan mata komai tas ko kyalle babu. Guy Bintu yake kallon Bintu yake yi da kallo. Yanda ya ga 'yan fulanin nan nata sisse ga su sai sheƙi suke. Mara nan nata sulub kamar gashi bai taɓa fitowa ba. A nan take guy ya haɗiye miyau. Sandan girmansa ta fara harbuwa. Jin shiru ya sa Bintu kawai ta tashi ta faɗa kan guy ɗin. Ta fara masa kwakule ta fito da zarmalunsa ta fara malamalan shi tare da sha masa shi. Tunda Bintu ta fito da badanar guy ɗin nan ta ganta ƙatuwa ta ji ta burge ta.
Haka take son ta ga ayaba ƙatuwa, ta ji ko ina ya cika cif-cif har tana taɓo mata ciki. Wasa take da bananan guy ɗin nan sosai. Shi ko duk ya fito hayyacinsa ya fita. Sai gurnani yake saki tare da kamo 'yan fulaninta yana sarrafa su. Duk daɗin da Bintu take ji, yadda guy ke sarrafa mata 'yan fulani, hakan bai sa ta rage kuzari ba. Ga ƙasanta sai faman ambaliya yake da ruwa. Sai da guy ya gama kamuwa kawai, Bintu ta saita daidai gusun nan, ta hau ruwan cikinsa ta kamo zarmalon nan, ta fara sarrafa shi tana nusa shi. Sai nishin daɗi suke. Guy ko gurnani kawai yake sun fi minti 30. Sai ga guy ya kawo ruwa. Sha! Nan ya mirgina gefe yana ajiyar heart. Ita ma Bintu ajiyar zuciya take saboda a matse take gashi ba ta kawo ba. Ga nan gusun ɗinta wani irin ƙaiƙayi da take mata, tana buƙatar a sha mata shi. After like kamar minti 10, KB ya miƙe yana faɗin, "Gaskiya Bintu kin yi haƙiƙa. Na daɗe ina neman mace irin ki amma ban samu ba. Sai yau gaskiya ko nawa ne zan biya ki. Kin ci kuɗinki." Duk wannan batu da guy ke yi Bintu ba ta jin sa sosai. Illa nuni da ta yi mai da gusun ɗinta. Murya dishi-dishi ta ce, "Ni ma ka iya iyawarka na samu na kawo mana." Ai ko guy ba ta lokaci. Lokaci kawai ya jawo ta ta yi flat, ya kai fuskarsa yana kallon yadda gusun nan ke sheƙi. Daga nan ya fara mata kwakule. Ya fara mata kwakule da yake yana sama da ƙasa. Bintu na jin salonsa ta fara haɗe ƙafa, shi ko ɗayan shi ko gogon yana ta sarrafa ta yadda ya kamata. Ganin gurin ya taso sosai ga ƙofar gusun nan nata barin ruwa kawai yake gangarowa daga hannayen. Ya fara sarrafa mata shi. Nishi kawai Bintu take yi tare da miƙa ga 'yan fulaninta sun kumbura. Su ma 'yan nipple ɗinta ya suke. Hannu ta kamo 'yan fulaninta. Haka wani irin daɗi ta ji ya fara ziyartar ƙwaƙwalwarta. Miƙa kawai take sai da ta kai ƙololuwa. Sannan guy ya ƙara hiddo zarmalon nan ya gyara mata shi. Ta yi mai gaho. Daga nan ya saita kai ya buga mata. Aka fara bugawa iya ƙarfinsa sai ga su su duka rajab duk sun kawo sun kwanta. Ta jawo ta guy yayi a jikinsa ya rungume ta yana sha mata 'yan fulani. "Binta, gaskiya kina da ruwa." Bintu ta fara komawa ruwa. Ta ji tana buƙatar a ƙara gurza ta. Ai ko shi ma guy kamar ya san me take buƙata ya ce, "Ya dai ko mu ƙara second round ne? Don na ga wannan susar da na miki ƙaiƙayin bai kai ba." Dariya Bintu ta yi ta ce, "Ashe ka gane. Kawai ƙara buga min ita ko na samu sukuni. Don gaskiya Allah ya yi ma baiwa irin wannan ƙatuwar areban haka. Ko mata dubu za ka gurza rana ai ba za ta kwaram ba." Karab ta kai hannaye ta kamo shi. Fito da zarmalon nan ta yi. Fito da zarmalon nan ta yi ta fara sha mai shi. Ai ko ta rufuka ta fara shanyewa kamar ta samu alewa. Shi ma ya riƙo ta ya kamo 'yan fulaninta yana sarrafa su. Yana wasa da su sai da suka more suka juma su da juna suka ƙoshi. Sannan fa Bintu ta ɗau kayanta ta dubi guy ta ce, "Zan tafi, sai ka bani number ka ko?" Tashi guy ta yi shi ma ya saka ya ɗau kayansa ya ce, "Haba dai, mu je na sauke ki. Ai ni yanzu kin gama min komai." Ya ciro 50,000 ya ba ta. "Gashi wannan ki yi na maneji ko? Yanzu babu kuɗi hannuna, mu je. Mu je na sauke ki na ga gidanku. So da na tashi kin ga sai na ringa zuwa muna gaisawa." Tafiya suka yi ya sauke ta har ƙofar gidan. Ya amshi number nata. Ta zo shiga gida ta ga mahaifinta yana alwalar isha'i ƙofar gida. Dukawa ta ce, "Barka da dare baba." "Yauwa, barka dai Bintu, an dawo?" "Eh baba, na dawo." Kawai ta yi shigewar ta gida. Kai sai ɗakinta ta nufa.
Ita kuma Ramla ta koma gida da wancan ƙawar tatan. Sun je suna komawa dama sun gama ɗauke wuta. Suna zuwa suka faɗa katafafiyar wannan katifar tatan. Nan suka sarrafa juna. Aka yi ta shan minti, a sha wannan a sha wancan. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsu ta gama kaiwa ƙololuwa. Kowa na buƙace da ɗan uwansa. Ramla ce ta ce, "Gaskiya Bintu ta ja kwaɓa mata lokaci.
Tun ɗazu gashi nan yanda na buƙata da sun gama abin da suke so. Saboda lokacin da suka fara sarrafa kansu, sai ummanta ta fara ƙwala mata kira Lamra. Ramla ta zo ta je ta aika. Ramla nan ta yi ɓaci ta ce yanzu da tun ɗazu sun gama wannan harkan amma Bintu ta zo ta kwaɓa mata.